Samu mai ɗauke miki sha'awanki ko da yaushe, to ba za ki taɓa yin aure ba. In kuma ba ta kusa da ke, dole ki shiga tunani. To har gwamma ma ki samu namiji wanda mijinki ne, kun yi aure, kina koya mishi irin abin da yarinyar nan take miki, to shine kwanciyar hankalinki. Amma muddin baki ɗauki wannan shawarar tawa ba, dole ko ki ga kin ga ko kin shiga tashin hankali, ba za ki taɓa iya daina lesbian ba, sai dai idan Allah ne ya ɗaura za ki daina ko kuma wannan, kun gane? Babban matsalar da muke ciki, mace matan kamar mata da miji, mace ba za ta iya samun mijinta ta ce, "Mai gida, don Allah ni yau kaza nake so ka mun," ko kaza za mu, shi ma ba zai iya samun ki ya ce kaza za ki mun, ko kuma taɓa min can in ji daɗi, ko taɓa min can in ji daɗi ba. A'a, burin shi mijin kawai ya zo ya bige ya kwanta ya bacci. To ina ka ga bacci a nan gurin? Oh, ka fi so wata tana bige maka mata baka nan. Ai ba zai yiwu ba, ko ba haka ba? Maza mutanenmu. Ai ba zai yiwu ba ku bari wasu suna can suna bige muku mata. Ko kuma in macen bata bi mace ba, za ta iya ta samu wani namiji a can waje, ta je yana biya mata buƙatunta. Kun gani, to laifin waye? Laifin miji ne, saboda bai zo ya biya wa matar shi buƙata ba yadda take so. Don Allah mu kiyaye. Mu dinga zama da matanmu muna tambayan su meye suke so. Ita ma mace in tana son abu, ta tambayi mijinta abun da take so, don ba kunya a tsakanin aure. In yau kuna yin sex, idan nono kike so mijinki ya sha miki, wane kaza cikin soyayya, "Don Allah baby, ka sha min nono." Idan gindin kike so ya sha, "Baby, don Allah gindina nake so ka sha." Wani mijin, ka san ma yanzu akwai maza wayayyu. Sun san komai wanda za su zo su kama matansu. Saboda ni na muku wannan da mijina. Mijina.